Assalamu alaikum masu kallon mu da masu sauraron mu na wannan tasha tamu ta Nasiha TV Zuntu, wanda muke kawo mai kallo da kuma mai saurare duk tsakiyar mako akan labarin wasanni. A yau muna ɗauke da wani babban bako ko kuma ɗan gida, tsohon ɗan wasan Zuntu United, ko kuma ba za mu ce mishi tsoho ba, har yanzu ina yana taka leda, wanda ya ga jiya ya ga yau, kuma ya san abin da ake nufi da harkan wasanni. Ba wani ba ne, shine kuma tsohon kaftin ma a shine Abubakar Dadi, wanda jama'a suka fi sani da suna Robino. Barka da zuwa.
Oh, masha Allah, muna ma masu sauraro da kuma masu kallon mu fatan alkhairi a wannan rana mai tarin albarka.
Idan mun tsunduma a cikin shirin a yau, akwai wasannin nahiyar Turai ko kuma zakarin nahiyar Turai wadda za a fafata zagaye na biyu. A wasannin nan sun hada akwai Borussia Dortmund da ke ƙasar Germany ko kuma ƙasar Jamus, da kuma FC Barcelona da ke ƙasar Spaniya. Sannan idan mun koma ɗaya ɓangaren, akwai Aston Villa da take ƙasar Birtaniya, Ingila kenan. Sannan kuma akwai PSG, wato Paris Saint-Germain daga ƙasar Faransa. Idan na fara tambayar ka, Malam Abubakar Dadi mai lakabin Robinho, ya ka kalli wasan Aston Villa da PSG a zagayen farko a can ƙasar Faransa?
To, assalamu alaikum a masu sauraro. Kamar yadda bayani ya gabata, ko kuma kamar yadda mai tambaya ya tambaye ni, yanayin yadda wasa ya kasance tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain da kuma Aston Villa wanda suka fafata a wancan mako da ta gabata. A zahirin gaskiya wasa ne aka yi shi na ƙwararru, ma'ana waɗanda suka san abin da suke yi a fagen taka leda dangane da abin da ya shafi harkan ƙwallo. Kuma wannan wasa ta ɗauki hankalin duniya gabaki ɗaya, ta yadda duka ɓangarorin biyu, a nawa fahimta da kuma yadda na ga wasan, sun taka leda fiye da inda ba a tunani.
To, idan mun duba za mu gani a can ƙasar Faransa, Paris Saint-Germain ta samu nasarar lallasa ita takwararta ta Aston Villa da ke Burtaniya da ci 3-1. To, ya kake kallon wasan zai kasance a yau Talata a gidan Aston Villa a gaban magoya bayanta?
To, kamar yadda muka ga abin da ya faru wancan karo, kamar yadda na yi bayani a baya cewa waɗannan ƙungiyoyi guda biyu dukansu ƙungiyoyi ne masu ƙarfi. To amma yanayin yadda wasan ya kasance kuma yanayin yadda muka duba, a farko dai ita ƙungiyar ƙafa ta Aston Villa ta yi dukkan mai yiwuwa dan ganin ta kare ma'ana gidanta, ba a zura mata ƙwallaye masu yawa ba. Amma daga baya ita kuma Paris Saint-Germain, yanayin yadda ta duba tana gida, ashe a gaban ɗumbin magoya bayanta, ta yi dukkan mai yiwuwa, ta yi yadda za ta yi dan ganin cewa ta zura ƙwallaye, kuma hakan ya bata nasara. Amma a harkan da yake tafiya a yau a harsashina, lallai Aston Villa za su yi iyayensu domin ganin sun farke wa'innan wasanni, duba da yadda su ma suke sake da take leda. Amma gaskiya Paris Saint-Germain ita ma fa ba kan wallasa ba ce.
An hango ɗan wasan su, wato mai suna Asensio, su Aston Villa, wanda aka ba da aron shi daga ita club ɗin ta Paris Saint-Germain, wadda sakamakon aron da ya taso daga ita Paris Saint-Germain ya sa bai taka musu leda na wannan wasan da ake kai. Ya kake kallo inda Allah ya sa a ce yana ɗaya daga cikin wanda za su fuskanci ita Paris Saint-Germain, sakamakon ganin cewa sun yi canji wasu guda biyu a kwanan nan, sun kawo Rashford daga Man United, sannan kuma shi sun ɗauko Asensio ɗin daga ita Paris Saint-Germain ɗin, yanzu sun so a su a gefe, saboda haka suna zama hatsari a dukkan wata ƙungiya da suka fuskanta a Premier Ingila. To, ya kake kallon inda ya kasance yana cikin wannan wasa na Paris Saint-Germain, tunda doka bata ba da damar ya buga ba?
Eh, zahirin gaskiya tunda ɗan wasa ne mai taka leda fiye da inda ake tunani, zai ba da gudunmawa sosai. Kuma tunda abun shi al'amarin ƙwallo ana son a saka shi a cikin zuciya ne, kuma lallai ya nuna zai Duk lokacin da ɗan ƙwallo ya nuna maka cewa yana so zai yi, to ka jarraba shi. To amma gashi rashin dama ta sanya zai yi wuya ya samu wannan al'amari da ake buƙata.
To a harsashenka idan mun duba ya wasan zai kasance, kaman nawa da nawa za a tashi a bisa harsashenka?
To shi wannan al'amari da na ƙwallo, tunda an ce harsashe, mace ce mai ciki ba a san me za ta haifa ba. Amma a tunanina Aston Villa gaskiya sai sun yi kamar suna yi, saboda ko da dai suna gaban magoya bayan su kuma a gida, Paris Saint-Germain kullum zuciyanta akan wannan kofi yake, ma'ana da ake kira Champions League. Ya za a yi a ce yau ta mallake shi ko da sau ɗaya ne a tarihinta a wannan ƙarni? Kuma ga zaratan 'yan wasa da suka cusa mu zuciyarsu, kuma yanayin yadda suke taka wasa gaskiya alamu na nuna cewa za su iya yin wani abu. Amma a tunanina ina ganin za a iya tashi ne 2-1, wanda a harsashe kamar Paris Saint-Germain za ta iya sake lallasa Aston Villa a wato Ingila. Amma ƙwallo ce, sai dai in an tashi.
To kaga ni a nawa harsashen mun sha bamban da kai, don gani yake kamar ita Aston Villa za ta iya cin Paris Saint-Germain ƙwallo 2-1. To sai kai ka ce wayancan za su baki za su ci 'yan gida, ni kuma ina ganin 'yan gida za su ci baki.
Sai haka ne, ni ma na ba su ƙwallo 2-1, gashi kai ma ka bayar. To amma mace ce mai ciki, sai dai abin da ƙwallo ta haifa.
To idan mun tsallaka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund, ganin cewa yau a cikin gidanta ne a ƙasar Jamus za a buga, sannan ga su da wani haɗin kai yadda suke tururuwa idan sun zo don tsorata baƙi. Sakamakon da ya ka shuɗe na satin da ya gabata, an lallasa Borussia Dortmund da ci 4-0 a Spaniya. To ya kake kallon wasan zai kasance?
To shi dai wasa dai kamar yadda muka faɗa, a mace ce mai ciki ba a san me za ta haifar ba. Wasan 'yan ƙwallo na Borussia Dortmund da Barcelona a wasan da ta gabata, to abin da ya riga ya haska, ma'ana ya riga ya nuna, saboda yanayin yadda Barcelona take buga ƙwallo a yau da kuma yanayin yadda ta buga musu ƙwallo, gaskiya abu ne mai wuya a ce har za su iya farke wayannan ƙwallaye guda huɗu duka har su ƙara da ɗaya zaman to biyar ba ko ɗaya. Wannan ya ba ma shi ta ainihin wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund daman da za ta iya ce ta yi wani ɗan Barcelona. Gaskiya ba ƙaramar abu ba ne, ɗan Barcelona ita ma ba za ta bar ta ba.
To idan mun duba akwai shaharar ɗan wasan su mai suna Balde, wanda muke tunanin cewa a wasan satin da ya gabata ya samu rauni a wasan su da Leganes har an cire shi. A baka kallon cewa wannan wata ɓaraka ce, sakamakon sai da suka je fida team nasu La Masia sannan suka ɗauko wani ɗan wasan din ya rufe gurbin shi?
Eh to duba da yadda 'yan wasan Barcelona suke, idan mutum ya yi nazari sosai, banda ma wanda suke taka mata ƙwallo a matsayin first 11, ko da waɗanda suke benci a Barcelona a yau a halin da suke buga ƙwallo za su iya wakiltanta ko da ba waɗannan, saboda wannan matsala da aka samu. Ya an sani dai babban ɗan ƙwallo ne, za a iya ɗan samun matsala ta gurin, amma za a iya samun wanda zai mai gurbin shi ko da ba zai yi kamar shi ba, domin ganin abin da sauran suke yi shi ma zai so ya yi ƙoƙari don ya yi wannan al'amari ya kare mutuncin gidan shi. Ana waharsa shi.
To ya kake ganin sakamako zai kasance kamar yadda kaka ba da sakamakon ka a wajen Aston Villa da Paris Saint-Germain?
To a nawa hasashen dai, duk da dai abin ya kasance haka, Barcelona a yau in ta je ba a gidanta ba ko a gidanka ne, ta kan yi ƙoƙari ta mayar da gidanka ma ya zamanto kamar gidanta a harkan ƙwallo a yau. Ni dai abin da na hasashe, a yama Borussia Dortmund daɗi ko kuma an tashi gaskiya a ce a ci su biyu babu ko ɗaya.
To ni kuma a nawa hasashen ina ganin za a iya tashi 2-1, za su iya samun nasarar jefa ƙwallo ɗaya. A masu kallon mu da masu sauraron mu, a daga nan a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Muna fata sai kuma wani sati mai zuwa in Allah ya kai mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.